Madubin zuciyata. Ina fatan kana tare da ni.
Ina tare da ke.
Kar fa ka bari wani tunanin ya sa wani abin ya same ka. Ka sani idan har wani abu ya same ka ta dalilina, ba zan taɓa yafewa kaina ba. Ya madubin fuskata.
Yau dai rabona ya rantse ƙawata, Ramla. Domin kuwa na riga da na rufe ƙofa, shi kaɗai ne mabuɗin zuciyata. Abdallah saurayi mai izza.
Haka ne, dama an ce mahaƙurci mawadaci. Kuma komai nisan dare gari zai waye ƙawata. Sai dai ki tunce da ke mun yi ragas, domin kuwa ni ma zuciyata ta kamu.
Ki buɗe idanuwanki don amsar wannan hatimin soyayya daga gare ni. Ungo, riƙe domin ya zama alƙawari a tsakaninmu.
Ai kuwa zoben da yatsun sun dace.
Zumi, lallai rashinki zai iya sa ni shiga cikin wani mawuyacin hali da ban san ya zan iya kasancewa ba. A yanzu yanzun nan na zurfafa cikin wani kogin tunani na cewa idan aka ce yau ba ni ba ki, wai ya rayuwarmu za ta kasance? A daren da kika sallama min zuciyarki, gaba ɗaya barci ya ƙaurace a cikin idanuwana sakamakon raya daren da na yi cikin farin ciki da sukuni. Me zai hana mu amince da juna tunda mun zama jini ɗaya, zuciya ɗaya, amma gangar jiki biyu? Wato ina nufin ki amince da ni a matsayin miji a gare ki, ni kuma in amince da ke a matsayin mata ta har abada.
Sunan naki saurayin da nawa duk ɗaya. Idan kika ce da shi Abdallah zai amsa.
Ga hotonsa. Ko da wata rana za ku yi arba da juna? Sai ki ce masa, ke ce ƙawata ta amana, jiddin wal haira.
Abdallah, ni dai so nake ka riƙe ni amana, saboda wajen wannan hatimin ka shammace ni. Ka sani.
Please, ina zuwa zan ɗan keɓe in yi waya da mai gida. Minti ɗaya. Hello? Ramla? Amincin Allah su tabbata a gare ki, ya ke wannan inuwar bishiya mai lulluɓin alkhairi. Abdallanki ne a har kullum yake ce miki barka da wannan lokaci.
Yawwa, barka. Na fatan kana lafiya? Tare da godiya bisa kulawa da nake samu tare da kai har da kalamanka tausasa da ke faranta mini zuciya. Ina so mu yi arba ni da kai.
Ba na minti kaɗan in gama da mai gida. Ina zuwa.
To shi kenan masoyina, ina jiran zuwanka.
Ai kuwa in haka ne ni ma bari in kira nawa.
Ƙwarai kuwa, kin ga sai su ƙulla abota a gabanmu.
Oho, ikon Allah. Mai gida, mai gida. Yanzu fa muka gama waya da shi kuma duk ya ji abin da na ce, ya fahimce ni saboda Allah da Annabi.
In ban je na gan shi ba, gaskiya shi hankalin shi ba zai kwanta ba. Da Allah mu je in samu in raka ki. In je in same shi dai hankalin shi ya kwanta. Sai ya gan ni dai hankalin shi zai kwanta. Kin gani ko? Da Allah mu je, mu je.
Abdallah!
Abdallah? Kin san shi ne?
Wai a ce Abdallah ne zai wa haka yadda na sadaukar da raina a kansa? Yau sati guda kenan ba mu haɗu da shi ba saboda ya san abin da ya yi na rashin kyautawa? Wallahi irin wannan halayyan na tsana a rayuwata a ce an haɗa soyayyata da wata. Amma bari insha Allahu yau zan sake bin wannan hanyar da na san yana yawan bi. Za mu gauraya da shi insha Allah. Abdallah! Abdallah! Ai dai ba za ka ce baka ji ni ba, idan ma baka ji ni ba, ai ka gan ni. Ko za a ce an ci moriyar ganga ne an yada koranta.
Zumi, don Allah ki yi haƙuri, ki saurare ni. Jiya ina ta faman kiran wayarki sai dai in ji switch off.
Abdallah kenan. Samari 'yan lalle. Ashe gaskiya ne da ake cewa kowane gauta ja ne. Ku dai maza yawancinku duk halinku guda ɗaya ne. Wajen yaudara ba ku da geji.
Zumi, abin da nake so da ke, ni na san cewa ke ‘ya ce mai cikakken hankali da tunani. Don Allah ki yi haƙuri, zan yi bayani domin warware mana wannan sarƙa. Amma fata na idan na yi magana ki fahimce ni.
Ni kam a tunanina a shekaru sai dai a ce mun jera. Ban ƙi ba 'yan kwanaki ko wata shi ma idan ka bani. Kai ni fa bari ka ji zuwa na mita ta ƙare in dawo maka da zoben da ka bani. Tun da yaudara ka ta riske ni.
Zobe kuma? Me ya kawo wannan maganar?
Wayyo Allah. Ina dai fatan wannan wasan kwaikwayo ne, Abdallah. Ina roƙonka da gaske kar ka yi min haka. Kar ka yi sanadin hallakar da rai da bashi da haƙƙi. Wayyo ni Ramla, ‘yar marainiyar Allah.
A kai ya kai mu ga haka, ki tsaya don Allah, ki tsaya ki fahimce ni. Ki saurari abin da nake so in gaya miki don Allah.
To shikenan, tunda ka dage kana da abin cewa, ina sauraron ka Romeo angon Juliet.
Abu important sai su dame ka. Haba.
Ka ɗauka mana, ai lokacinka ne, ɗaya ce daga cikin mumu ukun da kake yaudara. In ya so sai ka ce mata kana ganawa da mai gida, ta ɗan baka lokaci, ko ba haka ba?
A'a.
Yau ni ce Abdallah za ka kashe wa waya? Ni Ramla ka kashe wa waya. Abdallah, ka yi babban kuskure da haka kashe mini waya. Kamar yadda ka yaudari zuciyata, ka sa ta kamu da son ka, ya zama dole ni ma ka yi wa tawa zuciyan gurbi a cikin taka zuciyan. Domin kuwa aure ni da kai ba fashi.
Zumi, so nake fa ki sani duk duniyan nan ban da kamar ki a fagen soyayya. Ke kaɗai nake muradi.
A haye, a yirri. Gaskiya ne, na ji daɗi kuma na yi murna, na gode. Ikon Allah. To, na ce ba, su sauran 'yan matan ya za a yi da su? A sa su a bola kenan? Abdallah, na ce maka ka daina yaudara, ni fa ba ƙaramar yarinya ba ce ba. Ka sani, fagen soyayya sai dai na ce maka sorry. Amma na riga da na daɗe da shan kwana, na barka a gefe.
Ko ma dai me kika ce, ki ce daidai ne. Lokacin ki ne, ba damuwa. Abin da nake so kawai ki sani shine ni wannan 'yan mata da kika gani da su, ƙanwata ce da ƙawarta. Kuma borin kunya ta yi da ta gani, tana zaton cewa ko na gansu shine suka yi wannan kiran. Saboda an riga an raba ta da wannan ƙawar tata. To ya ba za ta yi borin kunya ba? Ni na riga da na yi bayani, kawai zan tafi. In kin nemi ƙarin bayani kuma a shirye nake.
Dakata, ina buƙatar ƙarin bayani. Ya kamata ka warware ƙullin da kai. Ka fahimtar da ni yadda zan gane.
To, lallai kam yau za a yi ta ta kare. Wai ramamme ya zagi maye. Amma dai bari na ƙara tabbatarwa. Lallai kan Abdullah, ka kashe waya. Amma ka sha kurminka, gani nan zuwa gare ku.
Wannan kira da kika ga sun yi min ruɗani ne kawai. Kuma ni ruɗani da na samu na rasa.
Dakata. Idan har ƙanwarka ce, me yasa lokacin da suka ganka suka ƙwalla maka kira, a lokacin ka gigice, ka ɗimauce, ka rasa inda za ka sa ranka?
Yawwa, yawwa, to an zo wajen. Na ji daɗi da kika min wannan tambaya.
Ina sauraron ka.
‘Yan matan nan da kike gani, ƙanwata da ƙawarta ce. Ruɗani da kika gani na yi, abin ne ya ɗaure min kai saboda ke kin san ni, kuma kin san halina, kin san abin da zan aikata. Ina tsoron ta yaya zan yi mata magana a gaban jama'a. Shin yaya za ta ɗauki wannan magana da zan mata faɗan? Kar ta ce na ci mata mutunci, cin ɗan adam ba kyau. Kin san ni. Ina karrama ɗan adam, ba na wulaƙanta ɗan adam ko daidai da misƙala zarratin ba na haka, ba halina ba ne, ke kin sani. Na rasa ni ta yaya zan ɓullo mata a gaban jama'a a ce ga ki ga ta ga jama'a. Na san da wace manufa za ta ɗauki faɗan da zan mata, kar ta ce na wulaƙanta ta. Allah fa ya karrama ɗan adam. Ba na wulaƙanta ɗan adam, ke kin sani, sai dai ki ba wani labari. Haba mana, kin fa san ni fa, yau ne? Tsakani da Allah fa. Mutum fa shi ke ja ma kanshi fa abin da zai zo ya dame shi fa. Mu fa yi maganan nan fa ta fatar baki fa. Ido da ido ga ni ga ke, ki fahimce ni.
Lallai shaiɗan ya kusa ya sa ni na yi asara. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri ka yafe mu.
Kai, haba da Allah. Ki tashi tashi dan Allah dan Annabi. Me na tsugunawa saboda Allah saboda Annabi? Ko Allah fa muna mishi laifi ya ƙyale mu. Eh, haƙuri yake da mu saboda Allah. Haba, ni wannan magana ai ta riga da ta wuce, ta fi ruwa gudu. Me a ciki?
Lalle wannan al'amari ya zame mana tarihi a cikin rayuwar soyayyarmu.
Kenan. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Kai 'yan samari, don Allah ku taimaka ku yi mana picture.
Kauce ki bani wuri a mana selfie da ni da saurayina Abdullah. Ko baki da labarin cewa ai mana baiko da ni da shi?
A lokacin da Abdullah ya fara min magana, kamar ba zan amince mishi ba. Sai gashi sonsa ya zame min masifa a yanzu. Allah ka zaɓa min abin da ya fi alkhairi.
Assalamu alaiki ya ke wannan kyakkyawar halitta, kyawun shiga, diri kai har ma da sura. Domin sallama kuwa ita ce kima a zahirin mutum ko da kuwa a ce ba shi da gaskiya. Abdallah nake, in kin kira ni a koyaushe zan amsa.
Sallama dai zan ansa. Wa ya tambaye ka sunanka? A zaƙwaiƙwai. Sunana Rashida. Ina ji dai an biya bashi hankali ya kwanta ko?
Suna mai kyau. Rashidat, ni dai so nake ki ɗauki hatimin da na baki, amanar soyayyata a gare ki. Duk wuya duk rintsi babu mai raba mu, domin kuwa mai raba mu sai ya shirya. Kuma na riga na daɗe da tafasa ba na tsoron ƙonewa a kan soyayyarki. Wato ma'ana ina nufin na riga da na yi nisa a cikin tafkin ƙaunarki. Ke kaɗai ce ɗiyar da na fara tunaninta tun a mafarki kafin in ganki a zahiri.
Dama tuni zuciyata ta yi nisa wajen farauto mai raya min ita. Sai gashi kawai zuciyata ta dace da kai. Dole ne a gare ni in riƙe ka gam domin kar ka kuɓuce mu. Ni dai fata na Abdallah na ga cewa na mallake ka. Ni kaɗai ba tare da kowace mace ba. Kuma ka riƙe ni amana. Aure da ni da kai babu fashi.
Ki sani Rashidat, ban da kamar ki har abadan abada.
Abdullah.
Na'am.
Fata na shine na mallake ka.
Ai ina so ki sani da cewa Rashidat, ba fa aure kan titi. Zuwa na gidanku ya zama dole. Sai dai ina so ki ɗan bani lokaci in kintsa. Shi ne kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke wai ko kunya ba kya ji? Girma dai ya faɗi. Wai an ce raƙumi ya shanye ruwan tsaki. In dai soyayyar Abdullah ne gaki gashi mun bar miki shi.
Abdallah, Kana jin maganganun da wannan yarinyar ta gaggaya mini a gabanka, kana ji kuma kana gani, amma uffan baka ce mata ba.
To, Zumi, banda abinki, ni me zan iya ce mata saboda Allah? Kina gani fa. Kuma irin wannan kin san su ga yadda suke. Eh, saboda Allah ni ke zan jinjina wa mama wanda har kika riƙe girman ki kika kasa cewa komai har ta wuce.
To ni me zan ce mata? Ai ita ba tsarata ba ce ba. Ai ni babbar yayarsu ita ce sa'ata. Me zan ce mata? Amma ya kamata duk da haka ka yi wa tufka hanci.
Takakkiya fa Umma ta yi har zuwa gidansu domin wai ta rabu da ƙanwata fa, saboda ta san cewa ba yarinya ba ce mai kintsi. Kuma ba ma wannan ba, in kika duba abin da ta yi wannan a nan gabanki ai ya isa ya nuna miki cewa ai ya ce mara mutunci, ai ke dai kin gani dai gashi.
Wannan gaskiya ne, amma ya kamata duk da haka ka yi wa tufkar hanci. Dan ba zai yiwu ina ji ina gani ina tare da kai ba, wata ta zo ta ci maka mutunci, ina kallanta na kasa yin komai ba. Ba zan ɗauka ba wallahi, ba zan yarda da wannan tsarin ba. Duk da haka ka yi wa tufkar hanci, don ba zan ɗauki wannan renin ba.
A'a, ƙawata, wai ina za ki kai ni haka kina ta jana da sauri haka?
Ke dai ki zo mu je, ke gane wa idonki wurin ba nisa.
Ai kuwa mai raba mu sai ya shirya. Abdallah, aure ne kawai zai mana maganin wannan lamarin. Idan har ka shirya, to ni a shirye nake.
Shi kenan kaɗai. Ai ko kin ga an riga an yi ma an kashe bakin tsanyan wannan lamarin. Wa zai ga Abdallah ya zama angon Zumi?
Wa zai ga Abdallah ya zama angon Zumi?
Kwarkwasa sarkin naci. Ai na daɗe da jin labarinki. Ashe dama har yanzu baki rabu da shi ba? An dai ji kunya. Gaskiya Ramla baki kyauta min ba. Da na san nan zaki kawo ni wallahi da ban biyo ki ba.
Ki yi haƙuri ƙawata. Na kawo ki ne domin ki gane wa idonki. Kuma ki cire shakku da ke cikin zuciyarki. Saboda wannan mayaudari maci amana. Ga zobenka. Ka je, Allah ya isa ba zan yafe maka ba.
Zobe kika ce ya baki Ramla kamar yadda ya bani. Amma dai ca kai mini ƙawar ƙanwarka ce wacce muka gan ku tare har suka ƙwalla maka kira. Amma in haka ne menene haɗinta da zobe?
Ki haƙuri Aunt Teresa. Ramla, dan Allah ki bar maganan nan. Allah ya haɗa kowa da rabon shi.
Kai Abdallah, kalle ni da kyau. Na fi ƙarfin yaudararka. Ko baka ji sunan da ta kira ni ba ne? Reza, ba shakka ni ce Reza mai kaifin yanka. Ko da ka ji an ce min Zumi, Zumi yana nufin zuma kenan. Ga zaƙi ga harbi. Ka gane ko? Don haka na dai saka yade, don ka fahimta.
Kin ga ko, ai muku ba mu ja da yayarmu ba. Tunda ya ce shi yayan ƙawarmu ce. Wannan gaskiya ne. Allah ya huci zuciyarki. Dama aka ce in so cuta ne, haƙuri ma magani ne. In dai ni ce, daga yau na haƙura. Ni ma na faɗa ne saboda ɓacin rai. Amma Allah ka yafe min, domin babu kyau ka kira mutum da sunan da ba nashi ba. Domin na san Abdullah ba zai nufe ki da mummunan kalami ba, sai dai maganar aure. Kuma ai namiji mijin mace huɗu ne. In Allah ya sa mun zama matan shi duka ai ba laifi ba ne.
Allah ya raba ni da auren da aka gina shi akan yaudara. Na fi ƙarfinsa wallahi.
Ke da Allah munafukar banza, to ki sani ba wani daddaɗar kalamai da zaki faɗa wa Abdullah domin ya amince da soyayyarki. Balle ma ki sa ran ya aure ki.
Amshi zobenka na ƙarya na yaudara, kuma ka sani kar ka ce ban gaya maka ba. Ko a hanya idan ka ganni kai min magana sai na wulaƙanta ka, sai ne maka wulaƙancin da har ka mutu ba za ka taɓa mantawa da shi ba. Mayaudari, macuci, azzalumi. Ka gane ko?
Anti, anti tsaya kin ga anti.
Na san waccan makiran yaudarar junansu suka yi.
Allah ya toni asirinsu. To ke ma ki san na yi tunda an yi ta ta ƙare.
Rashidat! Rashidat! Rashidat, dan Allah ki tsaya ki saurare ni, ki tsaya ki ji abin da zan fahimtar da ke. Dan Allah ki tsaya mana, ki ji me nake so in gaya miki.
Abdallah!
Na'am?
Maganar tsayawa da kai, ai ta riga da ta ƙare. Ko ka manta abin da ya faru yanzu ne? Ka manta abin da ya faru yanzu yanzu ne?
Amma ki tsaya ki fahimce ni, ki ji me nake so zan gaya miki.
Kar ka manta sanadiyan wannan abin da ya faru har ka sa ƙawancenmu ya rabu. Kaga ainihi kana da laifi, mu ma muna da laifi, ni ma ina da laifi. Tunda har na bari muka fara soyayya da kai ba tare da sanin iyayena ba. To kaga wannan ai ba ƙaramin kuskure ba ne. To menene mafita a kan wannan lamarin? Mafitar ita ce inda a ce ka nemi izini a wajen iyayena da duk hakan bata faru ba. Yin hakan shine fi dacewa akan kowace ƴa mace. Duk wanda ya zo neman ta ya fara tuntuɓar iyayenta domin su ba shi izini. Kaga in ko aka yi hakan, Allah ya sa ma'auratan juna ne, za su fi ganin mutuncin junansu.
Haka ne Rashidat. A gaskiya mu samari muna yawan aikata kuskure mafiya yawancin lokuta a irin wannan lamarin. Kuma na ji daɗin wannan magana taki, gaba ɗaya har jikina ya yi sanyi. Na ji maganan nan har cikin zuciyata. Ya Allah, ina roƙonka da ka yafe min da kuma duk mai aikata laifi irin wannan. Rashidat, na gode, za ki iya tafiya abinki. Zan turo gidanku domin a nema min izinin aurenki. Lallai kuwa wannan magana taki ita ce mafita akan duk wani wanda yake ƙulla soyayya, in ma mace ko namiji. Allah ka zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Lallai rayuwa za ta ƙuntata idan aka ce ba ma tare da juna.
Wai me isa ba ke jin magana ne ke a rayuwarki ta duniya ne? So nawa zan gaya miki ki kiyaye wannan ɗan iskan yaron mara mutunci. Wuce gida. Da'iman ko? Za ki ga da'iman. Kai kuma na juyo gare ka mara mutunci. Ka nemi uwarka tun dare bai yi maka ba. Ni ba uwarka bace. Saboda ka kiyaye ni. Tunda na lura kai ma kunnen kashin gare ka baka jin magana. To na rantse da Allah da Annabi zaka ga irin mummunan matakin da zan ɗauka a kanka. Ba dai kai baka jin magana ba? Kuma.
Abdallah! Abdallah!
Ranka ne gaskiya yaran nan sai a hankali.
Ai abin da nake dubawa kenan. Yaron nan za mu yanke mai hukunci daidai da rashin ɗa'ar da ya aikata.
Gaskiya abin da ya kamata kenan.
Yawwa. Uwar gida, ki yi haƙuri. Kin kawo inda za a share miki hawaye. Bari hukunci ya zo. Yawwa.
Assalamu alaikum. Ranka shi daɗe.
Alaikum Ka iso ba?
Allah ya zama Mun Allah ya kawo mu.
To, Headmaster.
Yawwa.
Kai da Alhaji. Ku taimaka ku tale min yaron nan.
To madalla.
Kai! Tale mun shi da kyau.
Ina so ka zabga mai bulala 10 daidai da rashin ɗa'ar da ya aikata.
An gama ranka shi daɗe. An gama ranka shi daɗe. Za ka yi amfani da rashin ɗa'a.
Inna. Wayo Allah na!
Yawwa.
Ke, me yake faruwa?
Wayo Allah na!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke!
Wayo!
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Allah dan Annaba ya haƙuri haka.
Ya akai?
Ranka ya daɗe, a taimaka min.
Me ya faru kuma?
Subhanallah.
Dan Allah ya haƙuri. Wallahi duka dukan jikin yarinya ta nake gani, a taimaka min dan Allah.
A jikinta kuma?
Eh, gashi nan ta jikinta ya farfashe. Dan Allah ya haƙuri.
Je ki zauna.
Ranka ya daɗe.
Je ki zauna.
Ai da an ban na tsitsinci a jikin shi.
Dan Allah ya haƙuri ranka ya daɗe, a ƙyale shi haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka ya daɗe, zo ka duba bayan ka gani din da ya farfashe. Duk dukan ya fasa ba.
Subhanallah.
Ranka ya daɗe, dan Allah ka yi haƙuri.
To, uwar gida.
Na'am ranka ya daɗe.
To wannan fa abun al'ajabi ne. To.
Allah bai.
Wannan abu a barwa Allah.
Wannan gaskiya ne ranka ya daɗe.
Yawwa.
Ranka ya daɗe, ina roƙon alfarma. Dan Allah ka bar mu tafi tare da su gaba ɗaya gida.
Eh to ba damuwa. Ba damuwa. Tashi ku
Tashi mu tafi.
Allah ya kare. Allah ya kare lafiya. Allah ya kare. Masha Allah.
Baya dan Allah duk yanda ya farfashe.
Sarki. Yalla bai. Ka ga mun ikon Allah.
To.
Shi ake duka ita ke jin zafin.
Ita ke ji.
Hai.
Wannan ikon Allah ne.
Wannan sai akwai abin
Gaskiya akwai abin al'ajabi.
Headmaster.
Akwai abin al'ajabi.
To Allah ya kiyaye.
Amin sun
Allah ya kiyaye. Sai ka ce abin mamaki, sai ka ce littafin jara 1001.
Gaskiya wani abin daga Allah ne.
To Alhaji ka je gani.
To Allah shi kyauta. Wannan soyayya daga Allah take.
Daga Allah take.
Eh.
Headmaster ka ga ikon
Allah shi kyauta.
Gaskiya.
Ha!
Wannan rayuwa.
To Allah shi kiyaye. Allah shi kiyaye. Allah ya sa mu dace. Masha Allah.
Abdallah.
Na'am.
Dalilin da yasa na ce ka biyo ni gida, ina so roƙe ka gafara ne tsakaninka da kai da Seluba. Saboda a zahirin gaskiya ban taɓa tsammanin cewar soyayya ku ta kai haka ba sai a yanzu. Na tafka muku a baya. Kuma sannan abin da nake so ka sani Abdallah, kaga dai Seluba mareniya ce, ba ta da uwa, ba ta da uba. Shi yasa nake so in roƙe ka kamar yadda take amana a gurina, kai ma ina so ka riƙe min Seluba amana tsakani da Allah. Dan Allah. Ka ji ko? Yanzu abin da nake so da kai, ina so ka tashi ka je ka nemo kuɗi ka kawo domin a ɗaura muku aure da kai da Seluba. Ina nufin ka je ka nemo kuɗin da za ka biya sadakin Seluba a ɗaura muku aure. Dan shi ne suna ta yadda da shi. Ka ji ko? Kuma ina fatan Allah ya muku albarka. Kun ji ko? Zan shiga daga ciki.
Na gode.
Ba komai. Ka gaida gida.
Amira, abin da nake so da ke, wannan kukan da kike na yau da kullum ba shi ba ne mafita. Ni ma cikin damuwa kike sa ni. Eh? Kawai abin da ya rage illa iyaka ki je ki tirsasa ma mahaifiyarki ta nuna miki ina ne asalinki, ina mahaifinki yake, shikenan.
Kai ma Salim, kana shirin ka rabu da ni? A matsayina saboda bayan da uba? Ya zama dole in rabu da kai.
Ki rabu da ni kuma? Ya kike faɗin irin wannan kalmar saboda Allah? Ya za a yi wannan magana ta riƙa fitowa daga bakinki? Ke kin san cewa fa duk duniyar nan ba wani da wanda nake so, nake ƙauna, nake kwana, nake tashi kamar ki. Eh? Akan me zaki faɗi wannan magana? Duk rayuwa ta fa ta ta'allaka akan ki ne. Saboda Allah, saboda Annabi.
A sha, me nake gani haka? Haba Salim. Ya za a yi ka dinga azabta musu da yarinya saboda Allah da Annabi? Wannan ai zalunci ne. Yanzu me illata akan dan ta dage ta kafe kai da fata? Ta ce duk duniya na duk garin nan ba wanda ta ji ta gani sai kai take so. Sai ka zo ka dinga azabta musu da yarinya saboda Allah da Annabi? Haba Salim. Mu dinga makan mu adalci. Wace rayuwa ce wannan? Wannan ai zalunci ne dan Allah.
Maganan nan ce dai da kika sani da ake ta yawan faɗi a kanta. In ba haka ba, ba wani abu. Kuma shine babata ta ce lalle lalle wai sai na rabu da ita.
Sai ka rabu da ita?
Eh.
Sai ka ci Salim. In dai dan mahaifiyarka ne. Ka san aminiya ta ce kuma ka san yadda muke da ita. Wannan duk matsala mai sauƙi ne. Ka bani ni da ita, na san yadda zan je. Zan shawo kan al'amarin. Ka bani da ita. Amma dan Allah da Annabi kamata a ce ka dinga azabtar da yarinyar nan ko da yaushe, a ce ka dinga cusa ma yarinyar nan bakin ciki kana azabtar da ita. Yanzu abin da nake so da kai da ta, ku ci gaba da shimfiɗa ma junanku soyayya, ku kwantar da hankalinku. Kun ji ko?
To shikenan.
Ke kuma ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Ki daina yin kuka ko da yaushe, kin ji ko? To Salim, a kula fa dan Allah.
To, na gode, mun gode, mun gode sosai.
Na bar ku lafiya, yawwa, yawwa.
Kin gani, za ta gyara komai. Ni da tana ta faɗa hankali na ya tashi. Ta ce to.
Ni ma haka wallahi.
Sha Allah kin ga za ta je ta gyara komai. Yawwa. Haka nake so in ga kina ɗan dariya kina murmushi. Ban san in ganki cikin ɓacin rai da wani damuwa.
Na daina.
Duk wani jin daɗi na fa ke ce fa, eh? Haba.
Haka ne.
To, yanzu dai abin da za a yi, ki samu ki kula min da kanki, ni ma zan ci gaba da kula miki da kaina.
Insha Allahu.
Yawwa, kuma kada ki je ta layin nan, in za ki wuce ki je ki kalla wani, in kika kalla fa zan yi kishi.
A'a, ai komai nake idan ina tare da kai.
Alaikum. Salamatu, kin san ma abin da ke tafe da ni kuwa? Nan tare da wannan munafukan yarinyar. Ko gidan tsohon kansila suna taɗi. Ya miki ka kawai na gata tana yi, amma da yake munafuka ce ta iya munafunci. Gani na kawai sai ta sa ta so tare idanta. Sai sun kaman ba ita ba. Kin san dai ni ba zan iya ganin yin shirin jali ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai har yanzu yaron nan bai fita hanyar yarinyar nan ba.
Wallahi tun wuri idan zaki miƙe sai ki tashi ki miƙe sai. Duk yadda zaki ki shiga ki fita. Ki san yadda kika shiga kika fita kika raba yarinyar nan yaron nan. Da iri na mutunci kake nema ba iri na tsiya ba. Ni dai na dai gaya miki.
Kika ce ban suna tare? Ce dai a can kika gan su ko?
Sai ka sa gwiwa wani ce wani in biyo in sanar da ki. Tashi ki tsayuwar daka ba ki jajirce ki raba yarinyar nan da yaron nan tun kafin a fara jero miki jikoki shaka asali wanda ba su da kakanni na wajen dangin uba. Shi yasa yake bari zo sauri in gaya miki.
Bari ki gani wa a wuri da sanyin jiki.
Kina bin da lungu ta ki zagaye ta bayan su zaki aure da su. Suna nan tsaye a gurin, tabbas nan na gansu. Kin san ba a gori da sanyin kashi. Ni ne kin ga tafiya ta sai an jima.
Insha Allah za mu ga yadda za a yi ba a ba mara ɗakunya.
In tattali ne wallahi ni ba da wata matsala.
Ina fa za a samu matsala? Dole ki ce ba matsala tun da kaya tsinke a gindin kaba. Kai kuma wani irin yaro ne da baka jin magana? Kai baka jin magana? Wuce mu tafi. Kuma ke ko uwarki na tsafi da baka jaba, wallahi ɗana yafi ƙarfin ku. Duk garin nan ba maza ne sai ɗana? Ka wuce mu tafi na ce. Magana nake maka fa. Mai ya kawai.
Sirajo, ka tashi daga nan wajen, ka kama kana ta wani ɓanna, ka wuce ka je ka shirya ka wuce ka tafi makaranta, ka tsaya sai ɓanna kake yi. Ba za ka wuce ba, kana jina, ka wuce na ce, shirya ka wuce ka tafi makaranta.
Da Allah ne ni ga gaskiya tsakanin da Allah bana jin daɗin wannan abin da yake. Ya za a ce kai ɗanka da za ka jawo shi cikin ka ko da shi yaro ne sai ba ki da wani magana tsakanin ki da shi sai dai kyara ki dinga faman kyaran shi. To ma ta za a ce yaro ya shafu da kai? Haba dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amira, me zan gani haka? Allah. Ko magana mai tuka kina faman kuka.
Yamma maman Salim ne ta ce ba ta sona da Salim.
Ne ba. Ai ni salama za ta yi wannan rashin mutunci? In tashi in je har gida in same ta kafa da kafa, in je in same ta don mu kashe mu rufa. Shi ne watan bayan ta gabana na za ta zo ta ci miki mutunci, ta miki wulakanci. To wallahi ba zai yi ba. Ya rantse da Allah ba zan yarda ba. Bari in tashi in je in same ta har gida. In ke za ki jure mutum kafin da wulakancin da suke miki, ni ba zan jure ba. Saboda haka ki ƙyale ni kawai in je in same su. To yanzu kina ma Allah ta bani da har ta sani ma muna ba da wannan da ta same mu. Na rantse da Allah ba zai yi ba.
Yaya, yaya, don Allah ki dawo, ki rabu da Lemu, ki ji abin da ta yi, ta yi ma kanta.
Na, ki duba girman Allah, ki duba girman Annabi, inna ki nuna min inda asali na suke. Na, ina yi shiru dan Allah, dan Annabi ki daina kukan nan, har in dai magana na ne, kin sa kike zub da hawayen ki.
Amira kenan. Ba komai, ma an ce ranar wanka ba a ɓoyen ciki.
Bibita yan nema la'ananniya kawai da wani garin jikinta kamar buhun kwakin da ya sha ruwa. Haba, in dai na sa'a yadda na ɗana tarkon nan ban samu matsala ba. Malama, sauranki yan awowi kaɗan a cikin gidan nan. Kwanan nan za mu yadda ƙwallon mangwaro ai mu huta da ƙuda.
Habawa. Allah na gode maka.
Me ke sa ki dariya haka? In ji dai ko lafiya?
Ina fa lafiya, gani ne mu da kanmu muna nema mu gana mu kama izaya a cikin gidan nan babu gaira babu sabab.
Kin san abin ne. Allah cuta Allah magani. Shi yasa kika gani nake ta kaffa kaffa. Saboda ba na son in yi wani laifin. Saboda ke yan lela ce ba a son laifinki. Shi yasa nake ta kaffa kaffa cikin gidan nan.
Ke yaya, ni fa ki saki jikinki da ni, dan ni ba ni da matsala. Da wa za ki gane ni da ita fa sesa sesa ne, ba ki ganna ta baya baya ba. Dan duk wannan abin da take yi ni ba burge ni za ta yi ba. Haba yaya, ku fa ake kirari kwari mai kwara miya. In kuma kun ki ku kwara tsiya.
Masu kwarawa dai suna can suna kwarawa. Amma mu ina wannan makamin banda abinki. Mu da koyaushe shirin watakan mu ake sanyi. Gaskiya kin ji daɗi ke saboda ba ta ganin laifin ki kwata-kwata.
Baki san ni yan leda ba ce ma tukunna. Sai na sa an miki fata-fata tukunna, an miki korar kare a gidan nan. Sannan za ki gane ta yan birni. Ka ce kaki no leda. Ai ruwa ba sa'an kwando ba ne yarinya.
Yawwa, tunda na gama bari in tashi in je shiga ɗaki in yi abin da aka saba.
Ban gane ki shiga ɗaki ba yaya, muna cikin hira kuma? To in kin shiga kuma me zaki in ba bacci ba?
Kamar kin sani shi ko ɗin zan je in yi haka ya kuma saboda kin san baba ba ta son tarayyar mu da ke. Don haka kin yi haƙuri kanwata, kin ji?
Kin ga yaya? Da ranmu da lafiyarmu ba za a maida mana da gida prison ba. Haba yaya, ba za ki shiga ki kwanta ba, muna tsakiyar hira yaya?
Kar ki zauna mu hira tun da ba tare da kina jin bacci ba.
Kin gani na hana ki saboda ƙiyayyar da baba take min, kada ke ma ya zo ya shafe ki. Ki rabu da ni. Kin san baba gizago ce, masassaƙi sai ya tsara hannun shi.
Ke ma kenan da kika ɗauki ɗan nata wani kayan gabas.
Mijin namu ne kike tunanin ba kayan gabas ba? Mijinmu ne fa.
Yaya zancen kike so? Ni da ma gaɗa kawai muka sa mu motsa jikin. Duk da ya domin jinin namu ya tsinke mu ƙara samun lafiya. Kin san shi motsa jiki yana ƙara sa lafiya in ji likitoci.
Haka yake yar ƙanwata, gaskiya ne.
Yaya ina kuma zaki?
Zan je rufe ƙofar gida ne saboda kada wani ya shigo ya gama muna gaɗa.
To da a shigo a ga muna faɗa yaya ba gara a shigo a ga muna gaɗa ba?
Haka ne.
Ko malam ya shigo gidan ne ya zo ya tarar muna gaɗa shi ma daɗi zai ji dan zai ce kan mu a haɗe yake. Je ki ma ki rufe yaya. Amma in kin rufe kar ki sa sakata.
To shi
Ki tura yadda in wani ya shigo za mu ji shigowarsa.
To shi kenan.
Ruwa yamma ba ruwa yamma ba.
Ruwa yamma.
Ba ruwa yamma ba.
Ruwa yamma.
Gani kanwa kanwa.
Ruwa yamma.
Kanwa me muna ne yayi.
Ruwa yamma.
Matan Adamu yaron dan tsohuwa mai tuwo.
Ruwa yamma. Kin san me yake faɗa kuwa? Sunan uwan mijinmu ne fa.
To ai ba sunanta na faɗa ba. To dole na ce? Je kuma na faɗa ai ba sunan uwata na faɗa ba. Ke bari in ɗauko miki gyale. Ki yi ɗan mara.
Amma dai ba kyau da kin sani.
Ke mai ƙarfin Allah ya isa. Ke mai ƙarfin Allah ya isa. Ɗana yana can yana neman muku abinci, ba ai wannan kasuwa, ba ai wancan kasuwa, ba ai kasuwa sunu, ba ai kasuwa kware. Ku zo kuna wannan dabbata a cikin gida, in wani ya kashe wani wallahi ki bari.
Na gaya miki wallahi ki bari.
Baba ita ta kama ni da Wallahi baba ga ake yi ba ba ake yi ba.
Ɗana ba ya kasuwan nan, ba ya wancan kasuwa, yana can wajen neman muku.
Allah ya sa da sauran rayuwa na baba.
Ai dole ne wannan hamar jiko ta haye ke saboda Allah.
Wayo Allah na za ta kashe Wayo Allah.
Ɗana na can wurin neman muku abinci, kuna nan kuna haddasa masifa a cikin gida. Ƙarya kike yi kenan.
Kai na ɗaki baba.
Ƙarya kike, mu je mu je mu je. Mu je ana wata fitinan dace kuma aka sake ɗaukowa.
Ma ba komai. Shi kenan.
Baba, baba, baba taimaka min bari shiga tun ɗazu nake kawo kewaya baba ciki.
Wai me ke damun ke wannan yarinya?
Tun ɗazu nake shiga bayi da Taimaka min bari in fito baba ina zuwa.
Wannan irin bugawa ne. To je kike to amma dan Allah kake daɗe. Kin san zan je kasuwa ga rana ta yi.
Kai
Eh, haka dai?
Allah shirya wannan yarinya.
Wayo baba. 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 Wayo baba. Ke me yake faruwa kuma? Baba.
Wayo baba. Wayo. Wayo baba.
Menene ne?
Baba ciki.
Me ya faru?
Ciki na baba.
Ke? Ke me yake fita a jikinki? Dan jikinki ne wannan jini ya fita. A jikinki. Ai kaga abin da nake gudu. Kaga abin da nake gudu saboda Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun ga samu mun ga rashi sannu. Sannu ke ga abin da nake gudu. Ke maman dan jibga, zo ki ga bala'in da kika da haka samu. Zo ki gani da idonki. Kin samu asara muna nema mu samu. Allah ya bamu.
Baba, Wallahi, wallahi, tallahi.
Ki ta rantsuwa.
Wallahi babu, ni ba damba muka da ita ba wallahi.
Ni ce ki ta rantsuwa.
Wasa muka da ita na gaɗa wallahi.
Wanne irin wasa?
Wallahi baba, tunda
Ni ba damba muka da ita ba.
Duba ki gani, duba ki gani.
muka yi wannan sa'in sa baba, tunda muka yi wannan sa'in sa babu. Na kama wannan zuban jini baba. Baba, kai na ɗaki baba.
Diyan mayu ce ke?
Kai na ɗaki baba.
Ki ji tsoron Allah.
Irin mayu aka ɗauko aka kawo mana.
Wallahi Marka, ki ji tsoron Allah, ki faɗan mata gaskiya.
Wallahi tallahi auren mu bala'i ya kama a cikin gida, wayo ni Allah na kai jama'a.
Marka, ki gaya mata gaskiya Marka. Mun yi faɗa da ke ko mun yi damba da ke?
A yanzu fa bakin ki buɗe yake. Ni ce bakin ki buɗe yake.
Baba, kai na ɗaki.
Baba, Allah shi ne shaida na.
To ai sai ya zo, sai ya zo.
Baba, kai na ɗaki baba.
Wallahi Allah shi ne shaida na baba.
Sai ya zo.
Ciki na ciwo baba, kai na ɗaki.
Zai zo ya same ki. Zai zo ya same ki.
Wayo Allah. Wayo.
Taka hankali.
Marka, Allah ya shaida na.
Wannan bala'i da ya yi kama.
Sannu baba da hutawa.
Wa za ki gaida? Ni da kika sa asara a cikin gida? Wa za ki gaida? Ki je ki gaida waɗanda suka kika yi niyyar gaisawa. Ni ki bani wuri ma in ba dabbobi na abinci. Wurin aure aure ma ha aure maka fitina da za su zo ta dame ka a cikin gida. Ke kuma ina zaki?
Baba. Baba, ki ma aikin gafara baba.
Ke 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 yarinya.
Ki ma aikin gafara, ni dai gida zan tafi.
Ke yarinya. Ki je ki yi mi a gida.
Baba, ina son zama da ɗanki baba, amma dole zan haƙura.
Daga zama daga faɗa da kishiya? Da shi kin kai faɗa?
To tsakani da Allah baba, ki ga aikin da ta yi min tsakani.
Da ni kin kai faɗa? Ni da na haife shi. Saboda kishiya? Dan kin yi faɗa da kishiya za ki ɗaura kaya ki ce za ki to me kin kai kenan? Kin ba ta hanya. La ilaha illallah.
Baba, ni dai ki ma aikin gafara. Tsakani da Allah baba, kina ganin aika aikar da ta yi min, raina ta so ta ɗauka dan dai kwana na na gaba baba.
Ai ni tambayar ki nake yi, yarinya. Ni dai na gaya miki. Ba da ni kika yi faɗa. Ba da shi kin kai faɗa ba. Da kishiya kika yi faɗa. Kuma za ki ce ki ɗaura kaya ki bar gida. Kin nuna mata hanya. Kin ba ta hanyar duk abin da ta ga dama ta yi da ke. Kin dan asara kin san ni na yi asara. Daga zan mutu. Ina neman in ga doki.
Ai baba, ni ma ba da san raina ba ne baba, ina ji ina gani baba, na samu ciki ina munna baba, an zo an raba ni da ciki na baba. Ni dai baba, dan Allah idan ya dawo ki gaya mishi ya aika min da takarda ta gida.
Da baki na ne zan yi magana, ba zan yi ba, ba zan yi ba.
Ya aika min da takarda ta gida baba. Ki yafe min. Ni na tafi.
Ba zan yi ba.
To yaya?
Ba ni ba.
Sai a zuba ruwa kuma a ƙasa a sha yaya. Ni na tafi.
Ke wai me kike nufi?
Ya aiko min da takardar saki na.
Me kike nufi? Shiga ɗaki. Na ce miki ki shiga ɗaki.
Ya Baba, ba zan iya zama ba, ni na tafi.
Ki shiga ɗakin ki na ce maki, ki shiga ɗakin ki.
Ba zan zauna ba baba. Ni na tafi baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Yau ga inda nake ganin samu kuma na ga tsiya, kin ja man bala'i bala'a. Kin ja man bala'i bala'a wannan bakar asara, ai wannan bakar asara.
Wallahi baba ba ruwana. Wallahi sharri take mun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne. Allah kana gani. Allah ka saka min sharrin da wannan baiwan naka ta yi.
Kai ina kake? Kai yaron nan.
Na'am mama.
Kai hito ɗakin nan, hito hito hito.
Ya aka yi mama?
A? Kai ba ka da labarin bala'in da ya auku a cikin gidan nan?
Subhanallah.
Ba ka da labarin bala'in da ya auku a cikin gidan nan? Mu je can, mu je can ka gani, mu je, mu je.
Bala'i kuma mama?
Je ka duba baya ka gani, ka ga abin da baka taɓa gani ba. Ka fara ba da labari tun daga can kan ka iso nan.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'una.
Mama, tuni na gani.
To, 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 to matarka.
Eh.
Abin da matarka ta aikata mana gidan nan yau, yau kisan kai ta yi niyya.
Ilaha
Ka ishi mummunan mugun abu ya faru a gidan.
hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kisan kai ta yi niyya sai da ta ɗaga ta ta nunna ma sama sama ƙoli ƙoli in ga maka tarranta mata da ƙasa. Sai ihunta na ji kawai. Gudu ne sai da makwabtan anguwan nan kam aka haɗu sannan aka zo aka raba waɗannan.
La ilaha illallah mama, dan Allah kake kuka dan Allah.
Da ƙyar ciki ya zube, ciki ya faɗi.
Ya hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wallahi bari in gaya maka gaskiya. Ka san Allah da girma yake. In kana so mu zauna lafiya da kai, ka sake ta kawai. Yanzu ya ba ta gidan nan.
Ke ina kike? Fito, fito, fito munafuka.
Ba ta gidan nan ba ta tafi.
Ke Allah ku fito. Munafunci ku, wallahi tallahi ku munafunci.
Ina zuwa, ina zuwa.
Haba mama.
Tsaya mana. Ita ka zaɓa ko ni?
Mama.
Ita ka zaɓa ko ni?
Mama, ai an zo ƙarshe, ba ni mama, ba ni.
Ba ni ai har ɗorawa zan.
Ana rubuta 100 ka rubuta mata don ba ni son ganin wannan yarinya a gidan nan.
Ba ni. Ke.
Ba ni son ganin ta Allah.
Tun da dai munafunci ya shiga cikin zuciyarki, kin je kin zuban man da ciki, bayan haka nan mama na ga ta nan wurin, babu mutunci, ba kallon abin da ya dace. Duk ɗa namijin da ke son ya zanna lafiya, ya gama da duniya lafiya, ya bi maganar iyayensa. Sakamakon haka ni kuma wajibi ne in bi umarnin mahaifiyata.
Ka san Allah?
Eh.
Wallahi, wallahi ban yi faɗa da wannan.
Ai ba zan saurare ki ba, ai magana uwa ai ta wuce wasa. Ko kun yi dambe ko ba ku yi dambe ba, tunda dai umarni ya zo a haka.
Ina fa sauraron ka, ina sauraron ka ko ni ko ita.
Sakamakon bincike, a'a, ai na sake, a'a, na sake ki saki ɗaya.
Yawwa. Wannan irin ɗaya. Wannan irin ɗaya. Eh?
Na bi umarnin da kika ce.
Na ji.
Na sake ta ta san inda ta nufa. Ke kuma dan Allah ki yi haƙuri.
Na ji. Na yaye maka.
Ki yahe min.
Na yaye maka. Kina sauraron abin da yake faɗa? Ki yi ki tattara, ki tattara ina ki ina ki irin wanda kika zo da su, ba waɗanda kika yi ba na jama'a kika ɓoye ba. Ki tattara su ki bar gidan nan. Domin ni ba zan bar shi ya zauna gwaro ba, wannan yarinyar da kika yi sanadin cikin nan ya fita. Zan iya ƙoƙari na je ko da makwabtan gidan nan da na waje, zan ƙoƙarta in je sai an dawo mashi da matar shi a hannun shi, sannan ke kuma kan in je in dawo in ishi kin kwashe kayanki.
Amira, mu je. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kana gani, zo mu tafi Amira.
Amira, kin ji abin da ya baro mu daga garinmu. Mu 'yan garin mai malmala ne, kuma kin abin da ya baro mu daga garinmu har Allah kana garin nan na aure mai gidan nan. Wurin ɗauko miki abin da zan nuna miki. Amira, ina zuwa, jira ni ina zuwa. Shi wannan hoton Amira. Wannan da kike gani na jikin hoton nan shi ne mahaifinki. Amira, sunan mahaifinki da mun majeri. Amira, sana'an gidanku kasuwancin fatu da jima ne sana'an gidanku. Amira, ko ƙaramin yaro kika tambaya ya san gidan mahaifinki a garin mai malmala, ko da ya san gidan mahaifinki saboda mahaifinki sananne ne a cikin garin Amira. To Amira, abin da nake so da ke, ki haɗa kayanki ki kama hanya ki je garinku.
Shi ke nan haka. Ai ta faru ta kare. Sai dai kawai in ce miki barka.
In ce kin iya matsa ma uwarta sai ta fito mata da ubanta ko?
Ai kuwa ƙawata. Don kuwa abin babu daɗin ji. Ke ko kabarinsa ne mata ce wallahi sai ta nuna mata.
Ko haka ne, wannan abu ya min daɗi. Domin kwaɗazu muka gama waya da babban yayanmu ya ce yana son gani na ni da wannan yaron.
Ai ko wallahi yaya ya kyauta. Ai gara da ya ce haka. Don ina ganin kila so yake idan kun je ya haɗa Salim da 'yar wajensa yi musu aure.
A'a, bai taɓa haihuwa ba. Suna nan dai shi da matan shi tun auren saurayi da budurwa suna haƙuri da juna.
Allah sarki. Ai dama abin haka yake. Ai ko kaya tsinke gindin kaba. Kin san dama na ce na ruɓe ina na ce ki kai ni in jin ga mahaifarku. Saboda haka yanzu kafa ta kafarki.
In kin shirya gobe za mu je.
Har Salame? Wannan shiri ne wanda ya wuce na kuɗi. Kuma ni yanzu haka zancen da nake da kuɗi na kulle a marata. Sai dai kawai Allah da ya kai mu goben. Domin ganin goben kin san ba ta fi wuya.
Fiya, na ga kin dawo ko kin yi mantuwa?
Salame, na ga mantuwa. Sai dawowa ne in miki albishir da zafi zafi. Yarinya dai tana can an neme ta a rasa ko sama ko kasa. Tun tana ta faman rusa kuka. Hankalin da duk ya tashi.
Sannan kuma can ga ta gada. Ke dai ki je ki shiga kintsawa, kin san asubanci za mu yi. Dama kana ciki ne?
Ina ciki mana, ai duk ina jin abin da kuke faɗi. Ashe dama wannan matar haka take, ba ta da mutunci? To amma ba komai, don kanta.
Ka fara wa'azi ne ko ka fara laɓe?
Ai ba maganan wa'azi ba ne, ni dai gaskiya dai na ce muku ba kyau, tsakani da Allah dai.
Kai, ban son zancen banza, maza ka fita daga ido na in rufe.
Ni dai na faɗa dai, shikenan.
To ta bizar sai ina?
Ni ce kuma ta bizaran, baba?
To me?
Za ki fara samun idon naki da kika saba ne?
A sa maki ido ma nake.
Sa ido ne mana miki magana ki ce na yi miki rashin kunya da na saba yi miki?
To bari dai in gaya maki ainihin gaskiya, duk macen da take fita ba da sanin mijinta ba, mala'ikun Allah na tsine mata. Ki je ki yi abin da kika ga dama.
Dan Allah ni dai bana son sa ido, baba. Ki cire idon ki daga kaina. Kin ga tafiya ta sai na dawo. Sai ki ji min tsohuwa kai.
Oh, ikon Allah. Daɗi na da gobe saurin zuwa. Daɗi na da gobe sauran zuwa. Yau ina mai mu. Ina mai mu. Mutum ya kirki, yarinya kirki. Ta yi man wanki. Ta yi ma yaron nan wanki. Ta dafa abinci wanda raina ke so ta ɗauka ta bani. Al'amari ne dai da bayan da zan yi in Allah ya kawo abu da sai an yi shi. Amma Allah Ubangiji ya yi dalilin da zai dawo da Maimu a cikin gidan nan. Ga wannan yarinya tana ga samu na 'ya'yan danya a hannu. Allah Ubangiji ya dawo man da Maimu a gidan nan. Allah ya dawo man da Maimu a gidan nan. In huce takaicin wannan yarinya, in huce wannan takaici wannan da yaron nan da ya je ya auro wannan ɗiya saboda Allah, saboda Annabi kai magana a cikin gida kuma a ce ka damu da fitina, ka damu da fitina, ni ko ba fitina ce ba, gaskiya nake gani ina nuna wa ɗan nan. Ina nuna mace kai jama'a.
Maraba. Lafiya lau. Lafiya lau fa.
Baba, nan ne gidan Adamu Majemi?
Me kike cewa?
Nan ne gidan Adamu Majemi?
Eh, nan ne gidan Adamu Majemi. Tabbas nan ne gidan. Ke yarinya lafiya na ga kina kuka, me ya faru? Ko yayi hadari ne? Sako kenan. Ga wata yarinya kamar Amira. Ga Maimu. Ga wannan yaron kuma. Keke ne Amira? Allahu akbar kabira. Allah na gode ma. Ashe bara bayan mutu. Ban ga jini na ba, Allah da iko ne. Allah na gode maka. Allah na gode ma da kan nuna man wannan jini na Amira.
Mama sannu.
Yau.
Zan ɗan fita nan in je in dawo.
Ina za ka?
Zan je nan bakin kasuwa ne.
To kai sauri ka da ban sanya wuce wuce.
A'a baba, zan yi yawo insha Allah.
Amma za ka dawo.
Wannan aminiya ta ce, sunanta ba shida, tunda ne aure muke tare da ita a can.
Allah sarki, sanu baiwa Allah.
Na gajiya.
Sannu ku ba. Kun zo lafiya? Allah ba zumunci. Dama abin da yasa tun jiya ban maku magana ba saboda ku huta. Amma yanzu tun daga ku ba magana ɓoye-ɓoye, tunda kin ce aminiyar ki ce. Ranar wanka ba ɓoyen cibi. Magana wannan yaron ne, ban sani ba ko an mashi mata.
A yaya, bai fi da kowa ba.
To kin da aminiyar ki ta ce. In akwai fa a sanar da ni, a faɗa min yanzu. To na yi mashi mata. Akwai ɗiyan abokina, in sun ga juna suna shi kenan. Kai wa gani.
Shikenan, hakan ne yaya.
Yaya, dan Allah. Ku yi ikon ku. Ko ma yana da wata ai sawun giwa take na raƙumi. Da kai da ka faci duk mallakan wuya ne. Yo ba ma ita take kanwar ka ko ni da muke tare da ita. Ai ina ganin kana da iko da ni, balantana ita. Dan Allah duk abin da ya kamata na hukunci ka zartar da shi kawai. Ba wai sai an tsaya wani sauraron shi ko wani zaman jiran ta ba.
To alhamdulillah, in Allah ya dago za a gama komai.
To Allah ya yarda.
Eh, shikenan.
Ina da ke tsohuwa cikin gida ki rinka takura ma rayuwa na a dalilin me zama aure fa nake yi fa. Ba zai yi ki rinka sa na a gaba ba. Haka kawai ba zai yi wani gaskiya, ba zai yi wani tsakani da Allah zai dawo cikin gidan da za a sa.
Me yake faruwa?
Baba, ban kira sunanki ba, ban kira sunanki ba baba. Kar ki shiga rayuwata, ban kira sunanki ba. Kar ki shiga rayuwata baba.
Kin fitine ni, kin fitine ɗana. Yaran gidan nan ma gaba ɗaya kin fitine su. Da wanne za mu ji? Ko guga ba ta yi tsiran komi ba a rayuwa, za ta yi tsiran giya.
Ke kika sani, wannan matsalar ki ce ba ta.
Eh, na yadda. Ai ba don matsalar ta ba za ki shigo na gidan ba. Ƙarya kike in ba don ɗana ba. Ƙarya kike ki shigo na gidan.
To wai ja miki baba, ɗanki ya ja miki. Ɗanki ya ja miki.
Ke barka. Ke barka. Ba ki da mutunci.
Duka na za ka yi mai gida?
Ba ki da hankali, ba ki da tunani.
Ban da shi.
Mahaifiyar ta kike gaya wa magana?
Ban da shi.
Ina amfanin irin wannan rashin mutunci da
Dan Allah kai min shiru. Namijin hoti ho, kai min shiru.
Ka ji irin ta ko?
Kai min shiru.
Ka ji irin ta ko? Yanzu wannan mace ce saboda Allah.
Da matan ka ce min da cewa ita take sa kake
Ke bari ga miki ba abin da yake.
Ishiru mama, ishiru mama. To tun da kika zarge ta abinda ba haka ba ne kika ce nasu ta sa nasu ke nasu ki mata ta waccan. Ke ma nasu ke ki saki guda.
Alhamdulillah, ta fi nono fari.
Eh, ki gama kuɗa ba in dai kuɗa ce. Mama, Na saki.
Ba gaba na za a yi. Wallahi kakka ɗora min bakin jini.
Wallahi tun da kika sa uwa ta kuka, wallahi na sake ki saki biyu, wallahi na sake
Ta fi nono fari. Juya kawai. A juya, shekara na nawa a gidan ba haihuwa. Dan wannan juya ɗan naki sai me dan ya sake.
Waye juya?
Dan naki ba.
Ke ce juya.
Dan naki kuwa.
Ke ce
To shekara na nawa na haihu a gidan naku?
Kowa ya sani mu zuri'a gare mu.
Ke kika sani baba. Ke kika sani baba, ya aure miki duk wanda zai aure baba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Kai.
Kai ne ke ta haka Sannun ku da zuwa.
ne to ya zai?
Sannun ku.
Baba ta yi kira ba sai mu nan ba.
gaskiya A'a. Ikon Allah.
Ta kwana biyu.
To alhamdulillah.
Tana ciki ko?
Tana ciki. Ai ka san sai lallaba su ake.
Ai.
Amira? Ikon Allah, abun mamaki. Ina ta ganin sura daga baya nake cewa kai, anya wannan ba Amira ta bace. Ikon Allah, to me kawo ki nan? Ni na ganki ne kwatsam kawai. Ya haka?
Na zo garin mu.
Garin ku kuma?
Yep.
Wurin wa kenan?
Gurin babana mana.
Kika babbaba can sai zubar da kuka take sakamakon gudun da kika yi, ina kika shiga haka ne?
Ni ba guduwa ne ba. Na zo garin ubana ne saboda ana cewa ba ni da uba. Dalilin da yasa na zo garin nan kenan.
Ikon Allah. An zo wurin. A in haka ne mu je in ga gidan baban naki.
To mu je.
Gaskiya ina son haka, na ji daɗin wannan magana.
Ni ma haka.
Mu je.
Baba, na wuni.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya lau fa.
Sannu baba.
Ya aiki fa?
Alhamdulillah.
Madalla, sannu fa. Kun samu shigowa?
Eh. Wannan ita ce kanwanta wadda nake ce miki tana aure a birni, mijinta ya rasu.
To, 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 ita ce wannan.
Ita ce, Ita ce.
Allah sarki yarinya, ya haƙuri.
Alhamdulillah.
Allah ya ba mu haƙuri.
Amin. Ya ƙarfin jikin naki?
Allah ya ji ƙanshi. Alhamdulillah, jiki inda ya miƙe haka, alhamdulillah, sai godiya ga Ubangiji.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, amin amin. Almu, abin da yasa nake son ganin ka shine maganar wannan yaron na abokinka kuma amininka. Ka san na sha gaya maka cewa wannan yaron ya taɓa yin aure tun kana kurmi ko? Har suka rabu da matar. Ka tuna wannan lokacin?
Aure kuwa na tuna baba.
Kuma ka san har ta haihu, ta ma tafi da ƙaramar yarinya a hannun. Ta yi aure a birni har ta haihi ɗa namiji. To bayan haihuwar ɗa namiji ɗin nan sai Allah ya ma uban yaro rasuwa.
Allahu akbar.
Shi ne na aiki jikata ta je ta dawo man da ita gida tun da mijin ya rasu. Sai kuma muka yi sa'a Almu, abin da muke buƙata ya tabbata. Da su da ta gazo wannan yaron ya ganta, sai suka fahimci juna, suka shirya. To tun da sun riga sun fahimci juna, dama suna son junansu. To sun daidaita, shi kuma ya yi abin nan zai mai da ita ɗakinta.
Alhamdulillah.
Eh, to ka ji labari na. Almu, saboda haka ina so ka zama mata uba domin ba ta da uwa ba ta da uba.
Ai wannan yayi daidai baba.
To.
Ai dama ana cewa da sabon gini gara yaɓe.
Tabbas. Wannan haka yake hakika. Shi kuma yaron nan, ku je can kasuwa wajen ƙanina bayan an yi sallah sai ku ɗaura musu aure.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Maraba. Yawwa, sannu da zuwa.
Sannunku.
A'a, sannu da zuwa.
Ina wunin ku?
Ina gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau. Lafiya lau.
Memu, Memu.
Kin ji fa, kin ji fa.
Mashida! Salame!
Ya.
Sannunku da zuwa.
Dama kun san juna ne? Ikon Allah.
Baba.
Na'am.
Wace ita ce kishiyata?
To, to, to.
Ga ta can. Eh.
Waccan mai bakin gyale. Allahu akbar. To ita wannan fa?
Aminiyarta ce baba.
Ko zumunci ko yayi kyau. Yayi kyau. To ki isa wajen su. Ki wuce ciki. Ashe abun duk ɗaya ne. Ashe abun duk ɗaya ne. Ikon Allah, je ki same su.
Sannunku da zuwa.
Baba, ina wuni?
Ina gajiya. Ya aiki?
Amira can da Salim a waje suna.
Amira da Salim suna hira a waje? Ikon Allah. Ikon Allah. To naji, naji, to wuce.
Hello? Hello? Eh, ina ji. Eh, dan Allah ka ƙoƙari komai da komai a gyara, ina nan zuwa gidan gobe Allah ya yarda.
Yau fa an wani mafarkin ki ne ba an baki sani.
Da Allah.
Allah, kullum ƙara min wani kyau kike, kina wani annashuwa.
Na gode.
Salami, ko me ke faru da wannan ita Amina taki ne?
A bar kaza cikin gashin, munafunci ne da yake nema ya cinye shi. Ita ce gaba gaba wurin cewa diyan nan ba ta da uwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ihu ake bayan hari. Ba a san cewa matan mutum kabarin shi ne ba.
Haka yake baba.
To,
Sosai kuwa.
Ƙofar gidan ku ba.
Haka ne, aka ce kwannafi ya kwanta, kanwa ta kar tsami, an zauna lafiya. Su kuma munafukai an ji kunya. To na ce wai ya magana aurenmu?
A shirye nake.
In kin shirya, ni ma na shirya.
Ni ma na shirya.
Ni ma a shirye nake. Ki buɗe idanuwanki don amsar wannan hatimin soyayya daga gare ni. Ungo, riƙe domin ya zama alƙawari a tsakaninmu.
Likey.